Idan ka kware da ilimin mustalahil hadith, shi yana tabbatar maka da ingancin maganar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ilimin usulul fiqh yana tabbatar maka da tabbacin ma'anar magana, ma'anar magana. Ina fata an gane. Littafin da na gabatar muku da shi jiya, littafin Malam Hijazi Abu Ishaq al-Huwaini, littafin Tanbihul Hajid mai mujalladi 6. Ku karanta muƙaddimar wannan littafin, za ku ga gamsasshen bayani dangane da wannan magana ta cewar ilimin mustalahil hadith zai taimaka maka wajen gane ingancin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ilimin usulul fiqh kuma zai taimaka maka wajen ka gane ainihin ma'anar maganar. To, ilimin usulul fiqh yana da wani ilimi wanda ba kanin shi bane, kuma hakika sun wuce a ce ma Hassan da Usaini, kan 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 suke. Ko ɗaya ilimin usulul fiqh bai fi shi ba, don ɓangaren shi ne, shine ilimi na alqawaidul fiqhiyya. Mafi girman littafi da aka rubuta akan haka a cikin addinin Musulunci shine littafin Al'imamu Ibn Rajab al-Hambali da kuma littafin Al'imamu Ibn Abdussalam, littattafan alkawa'id. Daga baya malamai sun yi rubuce-rubuce. Daga ƙarshe-ƙarshen nan, malamin da ya rubutu, rubutun shi ya fi na kusan kowa kyau a cikin wannan zamanin shine Malam Nasiru Sa'adi, malamin ainihin Uthaymin. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.